Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labarinsu, kashi na 9. Abin ya ba Michelle haushi, duk da ba da ƙarfi ta yi magana ba, ai ya ci a ce ya ji gaisuwar tata. Bata iya ɓoye-ɓoye ko riƙe fushi ba, don haka ta kalle shi ta ce, "Baka ji ina gaida ka ba ne?" Sai a lokacin ta kalli abin da bata lura da shi ba, a kallo na farko da ta masa. Kamannin fuskarsa, kama ce sak irin ta antinta a Adawiya. Kenan yayanta ne? Ko ɗan uwanta ne? Haka tunanin ya ci gaba da yawo a cikin kanta. Ba Kuliya kawai ba, hatta da Abubakar kallon ta yi, abin ya bashi mamaki. A cikin shekarunsa, za a iya kwasan nata kuma a bar sauran da za a iya ba wani mai hankali. Amma ko tsoro ba a idanta, ta kalle shi ta masa magana a tsaye. Idanta da ya kalla ne sa gaban shi wani irin mugun faɗuwa, wanda sai da ya ji ƙarar bugun zuciyar tasa a kunnuwansa. Ƙwayar idanta na da kyau kamar fuskarta, don wasu irin olive green eyes ne da ita. Number 213 Naf Bailey Estate, a Sokoro, Abuja. A fusace Anna ta shigo cikin gidan, ta ja ta tsaya tana kallon Siyama da ke zaune a falo. Ita ta manta da Siyaman ma, wadda ta zo gidan a daren jiya. A yau da safe suna karin kumallo wayar Kuliya ta same ta. Haka ya sa ba shiri ta tafi asibitin. Siyama ya ce a wurin ƙanwata wadda ta rasu. Su biyu ne yaran ƙanwata ta, Siyama da yayarta Karima. Siyama ta zauna a wurinta tsawon shekaru, kafin zaman ta ya koma gidan yayarta Karima. Amma duk da haka Siyaman tana kawo mata ziyara akai-akai. Siyama ta miƙe tsaye da sauri, hankali tashi tana duban Anna. Dan Allah ya sani, ta raya abubuwa mabambanta a cikin ranta kan abin da ya samu masoyinta. Saboda tunda Annan ta ce mata Kuliya ne ya hatsari, hankalinta ya tashi, har da kukanta a sanda Annan ta tafi. Anna, ya jikin nasa? Da fatan ba wani mummunan ciwon ya ji ba. Anna ta kafe ta da ido tana kallonta. Tun ba yau ba, ta riga ta san cewa Siyama na son Kuliya. Amma ita a ganinta kamar hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ba za ta iya tilasta Kuliya ya auri 'yar ƙanwarta ba. Dole ta san cewa idan ta ce ya hakan, ko da baya so zai yi. Amma ba ta son ta tilasta masa yin abin da baya so. Bugu da ƙari ma Siyaman ba ta dace da Kuliya ba. Ba wai kyau ne ba ta da shi ba, ba wai ba ta da hali mai kyau ba ne. A'a, sai dan san halayenta ba za su dace da nasa ba. Kuliya ba irin Siyama yake buƙata a matsayin mata ba. Hanna ta mata banza, ta cire hijabin da ke jikinta tare da rataya shi a jikin kujera sannan ta zauna. Ganin haka ya sa hankalin Siyama ya ƙara tashi, amma sai ta shiga ƙoƙarin danne hakan. Ta yi sauri ta faɗa ɗakinta na gidan, ta shiga ban ɗaki. Ta kulle sannan ta saki kuka. Ta jingina da jikin ƙofar bayan, zuciyarta na mata zugi. Ta sha addu'a Allah ya cire mata son Kuliya a ranta, don ta san cewa wannan son maso wani take. Kuma dama Hausa sun ce ƙoshin wahala ne. Kuma gashi tana wahala, saboda Allah ne kaɗai san halin da take ciki. Brick Hall School, Ƙaura District, Abuja. Rabi'a. Bayan ta gama aikinta na safiyar yau, sai ta dawo senior section ta zauna. Tana ta zuba ido ko za ta ga gilmar ƙanwarta, amma shiru, har lokacin zuwa makarantar ya wuce. Ɗalibai sun riga da sun fara darasi. Da miƙe za ta bar wurin, da zaton cewa wataƙila yau ɗin ma ba za ta zo ba kamar jiya. Sai kuma ta ja ta tsaya, ganin Michelle ɗin na doso wurin. Jakar ta goye a bayanta, hannunta na dama riƙe da suit ɗinta, yayin da tsintsiyar hannunta na hagu ke liƙe da filasta. Ganin filastan ya tada Rabi'a hankali, hakan ya sa ta doshe ta da sauri. Tun daga nesa Michelle ɗin ma ta gane ta, da haka ta ƙara saurin tafiyarta tana sakar mata murmushi. "Ƙanwata, me ya samu hannunki?" Abin da Rabi'an ta tambaya kenan bayan da ta isa gaban Michelle ɗin. Michelle ta ɗaga hannunta na hagu ta kalla sannan ta ce, "Ba ta damuwa ba ce fa sisto. It's not big deal. Wani ɗan ƙaramin rauni ne na samu. Kuma na je asibiti an yi treating ɗinsa. So forget about me. What happened to your own hand?" Ta tambaya a sanda ta ga raunin hannun Rabin. Kuma magana ta tana Rabi zagayen halin da take ciki. Fuskar nawa da take ɗauke da kamanninta ta tuna, amma sai ta share ta ce, "Me too, babu komai, just a small injury." Michelle ta ci gaba da kallonta tana mamakinta. "Sis, in tambaye ki mana." Rabi'a ta gyaɗa mata kai alamun tana sauraron ta. "Me yasa kike aiki a nan?" Rabi'a ta ɗan juya da kanta ta kalli inda suke kamar mai neman wani. Sai kuma ta juyo ta kalli Michelle ɗin. "Ƙanwata, an fara darasi. Ki je ki ɗauki karatunki. Na miki alƙawarin faɗa miki gobe idan Allah ya kai mu."
Michelle bata ƙara cewa komai ba, sai kawai ta gyaɗa mata kai kafin ta wuce. Rabi kuma ta bi bayanta da kallo tana murmushi. Raja. Tare da Roda suka fito daga estate ɗin da suka kama gida a ciki. Magana suke kan yadda haɗuwarsu da Alhaji Bala za ta kasance a daren yau. Dan a ɗazu ya kira waya ya sanar da su cewar a yau yake son su haɗu. A jikin wata mota da ke fake a ƙofar gate ɗin estate ɗin suka tsaya. Yana sauraron jawabin Roda. Yayin da limsassun idanunsa ke kallon ɗaliban makarantar tsallaken estate ɗin. Brick Hall School shi ne sunan makaranta. Lokacin tashi ya yi, dan ɗaliban tafiya gida suke. Wasu a motoci ake ɗaukar su, wasu kuma a school bus. Wata magana da Rodan ta faɗa ce ta jawo hankalinsa, hakan ya sa ya juyo ya kalle ta. Tunaninsa ya tsaya cak sakamakon hoton da ya taho masa da fuskarta. Wannan fuskar da ke kwance akan tasa fuskar. Wannan fuskar da ke kwance a ta Aliyu. Haka kuma ita ce kwance a ta Mamma. Da sauri ya juya ya kalli inda ya ganta. Fitowa take daga cikin makarantar ita ma, sai dai ita ba ta sanye da uniform. Yanayin shigarta ba zai bari ya tunanin cewa za ta iya zama ɗalibar makarantar ba, kuma shekarunta ba za su bari a kira ta da malama ba. To me take a nan ɗin? Rabi'a. Tana fitowa daga makarantar ta shiga duba-duba ko za ta ga ƙanwarta. Dan tun safiyar yau da suka haɗu, ba su sake haɗuwa ba. Gashi har an tashi. A maimakon ta ga Michelle ɗin da take nema, sai idanuwanta suka kallo mata wannan fuskar. Tsaye yake a tsallaken makarantar, jingine jikin wata mota, sanye cikin baƙar t-shirt da jeans. Gefensa kuma wannan mata ce da ta gansu tare a waccan rana, kuma ita ma kayan jikinta irin nasa ne. Ba don ta ga wannan ɗan uwan nasa na jikin hoto namiji ba ne, da za ta ce wannan macen ita ce ‘yar biyun tasa. Ba wai don suna kama ba, sai don kayan da suke saka iri ɗaya. Last time ma da ta gansu da kaya iri ɗaya a jikinsu, to gashi yau ma haka. Wani abu da ta lura da shi shine, shi ma ɗin kallonta yake, kamar yadda ita ma take kallonsa. Ture komai ta daga cikin kanta ta soma tunkararsa, don ta samu ta bashi wallet ɗinsa da ya jefar a jiya. Dama da ita ta taho, tana ta addu'ar Allah ya sa su ƙara haɗuwa. Sai ta kasa magana a sanda ta ƙarasa inda suke, daga shi har wannan budurwar mai kaya irin nasa sai kallonta suke. Tsoro ya kama ta, ta rasa abin cewa. Sai ta shiga wasa da ƙarshen hijabinta ta ciki. Raja ya ci gaba da kallonta a sanda yake ƙara tabbatar da kansa wani abu. Ko ya aka yi, tabbas ya haɗa jini da wannan baiwa Allah. Abin ya wuce kama kawai, saboda ya lura da wata tawada a gefen fuskarta, wadda mamansa ma tana da irinta. Abin na ɗaure masa kai. Shin dama akwai sauran ‘yan uwan mamma a duniya? Amma me yasa ba su neme su ba? Ko da yake, ai mamma ta ce masa babanta ne ya kore ta daga gidansa. Sai kawai ya ture komai ya tsaye da tunani ɗaya. Kaddara da ta haɗa shi da wannan yarinya, wataƙila ita za ta sada shi da ‘yan uwan mammansa. Sanninki, Roda ta katse shirin da wurin ya ɗauka. Kusan shuɗewar mintuna kenan. Amma Raja da yarinya babu wanda ya magana. Shi yasa ita ta ari bakinsa ta ce musu albasa. Rabi'a ta ɗago ta kalle ta, sannan bakinta na rawa ta ce sannu. Me kike nema? Roda ta tambaya. Kuma kafin yarinyar ta amsa, Raja ya juya ya kalli Roda. Ko bai faɗa ba ta san me yake nufi. Da haka sai ta yi shiru, sannan ta juya ta koma cikin estate ɗin. Ganin yadda yarinya take ta kama kama ne ya sa yi wa Roda alama da ta bar wurin. Don bisa ga dukkan alamu, ido ne mata yawa. Ya daga kafaɗarsa ɗaya, sannan wannan salihan muryar tasa, mai sa mutum ya yarda da shi a tashin farko, ta ce, ya hannunki? Rabi ta kalli hannun sannan ta amsa da yayi sauƙi. Ya sunanki? Sunanta? To me zai da sunanta? Ko dai shi ya santa, ita ce bata san shi ba. Ta haɗiye wani abu, sannan ta ce Rabi'a. Wani abu mai kama da allura ya caki Raja a ƙahon zuciya. Zuciyar tasa ta shiga rawa a ma'ajinta. Wani abu mai kama da rauni ya shiga jikinsa. An kuma, Rabi'a, cewa ta yi sunanta Rabi'a. Jin ya yi shiru ya sa Rabi ta ɗago da hannunta wanda ke riƙe da walet ɗinsa ta miƙa masa. Gashi, walet ɗinka ce da ka cillar jiya. Her voice was so innocent. Babu wani abu a cikinsa sai nutsuwa da kamun kai. A hankali kamanninta suka shiga rikiɗewa idansa, daga Rabi'a yarinya zuwa shekarun mamansa a sanda ta rasu. Sunansu ɗaya, kamanninsu ɗaya, sai yake jin kamar mamman ce ta dawo. Amma ba nan ba, shi san bai lura da babu walet ɗinsa a tare da shi ba, saboda bai neme ta ba, shi yasa bai kula ba. Kafaɗarsa ta dama ya ɗaga kafin ya kai hannunsa ya karɓi walet ɗin. Ya buɗe ya kalli kayan ciki, babu abin da aka ɗauka, kuma komai yana ciki yadda yake, kuma har da kuɗaɗensa da bata taɓa ba.
Aiki kike a nan? Ya tambaya a sanda yake zaro kuɗi daga cikin walet ɗin. Rabi ta ɗan kalle shi kaɗan. Wai shi me ke damunsa ne? Yanayinsa kamar mai jin bacci. Haka ma muryarsa kamar wanda ya yi wani aiki ya gaji. Sai kuma ta yi saurin kau da idanta. Ta kalli sauran ɗaliban da ke tafiya ta ce, "Eh, na fahimta." Kuma ya fahimta ɗin. Abin da tunaninsa ke gaya masa ne ya tabbata. Aikatau take a wurin. Bai sake cewa komai ba, ya miƙa mata duka kuɗin da ke cikin walet ɗin da ya fitar. Suna na Raja, ki yi kuɗin mota da wannan. Sannan na gode da ajiya da kika min. Amma ta. Abubuwa huɗu ne suka haɗu a maganar tasa. Sunansa, kuɗin da ya bata, godiya da ya mata, sannan kuma sunan da ya kira ta da shi, Ammata. Ta kalli damin kuɗin da yake bata, sannan ta kalli fuskarsa. Wannan limsassun idanun nasa ne a kanta. Da haka sai ta girgiza masa kai. Ni ma na gode, ka bar shi kai. Magana ta bi iska, sakamakon hannunta na dama da Rajan ya kamo, ya danƙa mata kuɗin. Rabi'a ta shawo kwanan layinsu, daidai kwana da masu kayan sayarwa kan taru. Ta tsaya kusa da wani mai kifi da ke soyawa. A kullum idan ta zo wuce ta wurin sai ta haɗi yawo, saboda kwaɗayin kifin da ke ranta. Ita ba da a bata kaza, gwamma a bata kifi sau 1000. Gashi kuma gidansu ba kifi ake ci sosai ba, sun fi cin kaza akan kifin. Hakan yasa ba sosai take samun damar cin kifin ba. Hannunta na hagu da ke damƙe da kuɗaɗen da Raja ya bata, ta ƙara damƙewa. Hakan ya tuna mata da yadda suka kwashe da shi a ɗazun. A ɗazun bayan da ya kamo hannunta, sai ya saka mata kuɗaɗen. Sannan ya ninke hannun nata akan kuɗin, yayin da ita kuma ta saki baki da hanci tana kallonsa. Wani abu mai kama da ruɗani na kai komo a cikin kanta. Idan na faɗa abu ba a Musa min. Kin fahimta? Ta shiga gyaɗa masa kai, kuma bata bar gyaɗa kan nata ba, har sai da ya saki hannunta. Ita kuwa ta fahimta. Ba ta jin akwai wani wanda zai kai ta fahimtar yaren nasa. Akan idonta ya ɗaga mata hannu, sannan ya bar wurin, ya bar ta da raunanniyar zuciya. Ta haɗiye wani abu a fili, sanda ta juya zuwa wurin mai kifin. Magana ta masa akan ya bata na 1,000, sannan ta miƙa masa 1,000. Mai kifi ya saka mata soyayyar karfasa a takarda, ya ninke ya danƙa mata. Ta kamo hanyar gida ranta fes, tana kaiwa gidan ta faɗa ɗakinsu. Sai da ta faki idon kowa ta saka kifin nan a jakarta, sannan ta fito ta yi alaular sallar la'asar. Ta yi sallar, kafin ta fito ta shiga yin ayyukan da ta saba yi a gida. Ta yi wanka ta saka kaya baya-baya, ta dawo ɗaki ta zauna, tana ta dube-dube. Anti Saratu da ke kwance a kan katifarta ta lura da abin da take, hakan yasa ta ce, "Rabi lafiya?" Ina mama?" Anti Saratu ta yi murmushi. Ta tafi gantalinta. Fatima da Mahmud kuma suna gidan kawo Abubakar. Umma kuma ina jin tana ɗakinta. Faɗa min, ta samu ne? Ta tambaya tana tashi zaune. Ran Rabi ƙal ta tashi daga kan kafet ɗin da take, ta dawo bakin katifarta ta zauna. Ina mutumin da na faɗa miki cewa ya taimake ni jiya? Anti Saratu ta gyaɗa kanta tana tuna zancen da suka yi jiya, sanda ta tambaye ta ina ta ji rauni. To ai na faɗa miki cewa ya cillar da walet ɗinsa. Na gan shi ɗazu, kuma na ba shi kayansa. Shi ne ya fitar da kuɗin da ke ciki gaba ɗaya ya bani, ya ce na yi kuɗin mota. Ta ƙarashe tana miƙa mata kuɗin. Bakin Anti Saratu buɗe ta karɓi kuɗin. Ita da kanta ta shiga lissafawa. Rabi, 53,000 ne fa. Anti Saratun ta faɗa ido waje. Ita kanta Rabin sai da ta yi mamaki, duk da dama ta san kuɗin ba kaɗan ba ne. To da huɗu ne ma, tunda kin ga har kifin 1,000 na siya. Ta faɗi tana miƙewa tsaye tare da nufar jakarta. Ta fito da kifin da ke dukunkuna a cikin leda. Ta da ta zauna kusa da Anti Saratun ta miƙa mata. Rabi, ko dai yana ciki ne? Ta tambaya da sigar zolaya. Rabi ta yi murmushi tana hango rashin tabbatuwar hakan, don ko da wasa bata hango hakan ba, babu ma ta yadda za a yi hakan ta faru, don akwai bambanci tsakaninta da shi. Wani irin bambanci da take ganin tazararsa ta kamar mutum da lokacin mutuwarsa. Don mutum bai san lokacin da zai mutu ba, haka ita ma bata san adadin tazarar da ke tsakaninta da shi ba. Kuma ita tana ganin watakila shi ma yana mata kallon wadda take kama da shi ne, ko kuma yarinyar da ke buƙatar taimako. Bata san shi ba, bata san ya rayuwarsa take ba, amma tana da tabbacin kan shi ba sa'anta ba ne. Akwai tazara mai tarin yawa a tsakaninta da shi. Abin da bata sani ba shine, wannan tazarar da take gani ta kusa zama kusa, wata iriyar kusa da za ta bata mugun mamaki, amma kuma kafin faruwar kusa, sai wasu ƙaddarori sun gifta a tsakani. Ita ta buɗe musu ledar kifin suka ci tare.
Tana tambaya Anti Saratu ya za su yi da kuɗin. Abin da zai faru kawai zan aje miki su a wurina. Idan kina buƙata sai ki min magana, ni kuma na baki. Rabi'a ta yi dariya tana kai wani kifin bakinta. Yau tana cikin farin ciki wanda ba za ta iya cewa ga dalilinsa ba. Raja. Tsaye yake a gaban mutumin da ke amsa sunan Alhaji Bala, yayin da shi ma Alhaji Balan ke kallonsa. Fuska Alhaji Balan na ɗauke da murmushin alfahari. Don sosai yake alfahari da Raja. Do wannan shine karo na farko da suka fara haɗuwa, amma ayyukan da yake domin sa suna isowa kunnuwansa. Yayin da shi ma Rajan yake kallonsa da wani guntun murmushi. Salaha fuskar nasa na wani irin haske da baka ce na meye ba. Waɗannan limsassun idanuwan nasa suna kallon Alhaji Bala ƙasa-ƙasa. Daga shi sai Rabul Izzata suka san abin da yake tsarawa a cikin kansa. Suna tsaye ne a katafaren falon gidan Alhaji Balan, wanda ke ɗauke da makama kan set ɗin kayan da kallo ɗaya za ka yi musu kashe da tsadarsu. Rajan na sanye cikin wani green ɗin kaki trouser, sai baƙar crew neck sweater. Ƙafafunsa sanye cikin canvas baƙaƙe. Alhaji Bala ya ɗaga hannunsa na dama tare da bubbuga kafaɗar Raja, yana ƙara faɗaɗa murmushin kan fuskarsa. Zauna mana zaki. Zaki. Bai yi ƙarya ba, don ya amsa wannan sunan a wata duniya. Wata duniya can daban, wadda ta zama sanadiyar kasancewarsa a wannan rayuwa. A hankali ya juya ya kalli Roda da ke tsaye a bayansa, sanye cikin irin kayan da ke jikinsa. Kalaba attachment ɗin da ke kanta ta sako har kan kafaɗinta. Da ido ya mata alama ta zauna. Ta zauna akan kujerar da ke kusa da ita, sannan shi ma ya zauna a kusa da ita, don kujerar mai ɗaukar mutum biyu ce. Alhaji Bala ya kalli yaransa su uku da ke zaune a falon, sannan ya ce, ku ba mu wuri, za mu gana. Cike da girmamawa suka tashi suka fita, ya rage daga shi sai Raja da Roda. Ita ma wannan yarinyar taka ya kamata a ce ta fita ko? Dan magana da za mu yi sirri ce. Alhaji Bala ya faɗi yana kallon Rauda, kamar mai neman amsa a wajen Roda. Ya juya ya kalle ta, ita ma shi take kallo, kafin ya juya ya kalli Alhaji Bala, ya ɗaga kafaɗarsa ta dama. Sannan wannan innocent voice ɗin nasa ya ce, na fahimta, amma ba za ta iya fita ba. She's my other half. Komai zan yi sai na sanar da ita. Ba na taɓa yin wani abu ba tare da saninta ba. So you can say what you want to say at her present. Alhaji Bala ya gyaɗa kansa sannan ya gyara zaman malam-malam ɗin jikinsa. Alamun dai magana da za ta fito daga bakinsa babba ce. Raja da Roda suka miƙe a tare bayan da Alhaji ya kawo ƙarshen maganarsa. Hannu Alhaji Bala ya miƙa Raja suka gaisa. Daga haka suka yi sallama suka kama hanyar fita daga falon. Ƙofar falon ce ta buɗe, hakan ya sa Raja da Roda suka tsaya. Wani matashi ya shigo, yana bin su da kallo ɗaiɗai. Daga Rajan har Rodan sun san waye. Usman, ɗan Alhaji Bala na fari. Babu wanda ya kula shi har suka raba shi suka fice. Ya aka yi yanzu kuma? Alhaji Bala ya tambaya yana kallon Usman ɗin. Usman ya so sakiyarsa yana kallon babansa. Kuɗi nake buƙata. Dama na sani. Ka je, zan saka maka a account. Ba ko godiya, haka ya gyaɗa kansa sannan ya juya ya bar falon. Yana sa ƙafarsa wajen ɓangaren mahaifinsa ya fito da wayarsa daga aljihu, ya aika abokinsa Bash kira. Usi boy, so soup? To ya ake ciki ne? Murya Bash in ta faɗa ta cikin wayar. Usman ya saki murmushi har fuskarsa na haska ta cikin hasken fitilun da ke haskawa a harabar gidan nasu, kasancewar lokacin dare ne. An samu kuɗaɗen nan, a tanadar mana babes ɗin kawai, don gobe akwai chilling. Oh boy, that is my G. Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka kamar kana jirgin sama mai ya ƙare. Akwai zafafan 'yan mata masu tafiya kyau na zuba, kai dai kawai sai na ganka gobe. Daga haka wayar ta katse, sannan ya jefa wayar aljihunsa. Wannan shine halinsa, ainihin halinsa da kowa ya san shi da shi. Shaye-shaye, neman mata da kuma bin abokan banza. Shi yasa yake barin kuɗi, kuma mahaifinsa baya hana shi kuɗin. A duk sanda zai tambaya sai an bashi. Kuliya. A hankali yake saka kayansa a cikin ƙaramar jakarsa ta goyon baya. Yau aka sallame shi daga asibiti, da haka ya shirya tsaf don barin asibitin. Ya riga ya tsara tarin abubuwan da zai gabatar a cikin kansa. Ya riga ya tsara kaf abubuwan da zai gabatar bayan ya bar asibitin. Ba zai sarara ba sai ya ga ƙarshen aikin da ke gabansa. Shi matsalarsa ɗaya, fushin da Anna take yi da shi. Don tun bayan da ya kwanta jinya kusan kwana 4 kenan, amma bata zo ta duba shi ba. Ta rana farko da ta zo ta gama masa wankin babban bargo, bata ƙara dawowa ba. Sai kuma ita, itan da kamannin fuskarta suka manne a cikin tunaninsa, daidai da sakan ɗaya idanuwansa sun kasa barinsa ya huta. Tunani barkata yake a kanta.
Ya kasa gane kan matsalar da ta same shi. Ya san cewa shi bai taɓa samun kansa a cikin irin wannan halin ba. Bai taɓa so ba, bai san ya yake ba, bai taɓa kusantar inda yake ba, bai taɓa budurwa ba ma, balle ya ce ya taɓa sanin kalar yadda so yake. Amma a kallon farko da ya mata, wani abu a kanta ya samu gu, ya yi zaman dirshan a zuciyarsa. Kuma san baya jin zai bar hakan ta faru. Zai yi duk yadda zai yi wurin ganin hakan bai faru ba. Haba, shi ne fa, Aliyu Zaid Beach. Shi ne kuliya manta sabo, wanda baya ɗaukar raini duk ƙanƙantarsa. To sai me, dan kai ne Aliyu Zaid Beach. An gaya maka ana ciwo so alwashi ne? Ka dai jira ka ga yadda zai yi da kai. Allah sa mata ka tai kyau. To, zan ga yadda za a ƙara wannan rikici. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.